Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina nema gare ku a yi min partagen bidiyon nan, hakan yana sa duk bidiyo muka a kai sauran ganin shi. Yan uwa, yau ina da wani ƙarin bayani da zan yi kuma da tambaya. Na farko ƙarin bayani na menene? Kun gani kamar da za ku gani, an ce le 22, le 23, insha Allah, in Allah kai mu rai, akwai taro da za a yi a nan ƙasar Mali na ƙasashe na shugabannin ƙasashe na AES, wanda ya kumshi Abdurrahman Tchiani, President de Niger, da Ibrahim Traore, President de Burkina Faso, da Assimi Goïta, President de Mali. Wannan taron da muke ganin cewa bi iznillahi in Allah ya yarda akwai magana wadda muka daɗe muna sauraron mu jita, muna tsammanin cewa in Allah ya yarda za mu same ta a cikin wannan magana. Ko ta wani fanni in Allah ya yarda muna tsammanin cewa za su taɓo muna wannan magana. Wannan magana wace iri ce? Magana ce ta kuɗin AES wadda muke so muka daɗe muna jiro. To me yasa kuka ga yanzu barazana ta yi ma ƙasashen namu yawa a nan wannan ɗan lokacin? Wannan magana ita ce ba a son a ji duka duka. Ita ce ba sa son su ji duka duka. Ƙasashe makwabta da kuke ganin suna yi mana sabka da jiragen su, a ɗauko jirage a yi sabka ƙarhi a cikin ƙasashen mu. A kuma a kama ana tada jirage ana swata espace mu. Ba waɗanda kuka ganin jiragen nasu na sabka ba su ba ke swata ƙasashen mu. Aiko su ake yi. Dan kuna ganin waɗannan jirage da rafin nan wasu ƙasashe ba na waɗannan ƙasashe ba, na mayya mayya ƙasashen da ke tare da su, su ke samu jirgin darafon kawai ake samu shi, amma a cikin jirgin in ka bincika na mayya mayya ƙasashen ne. Da haka ƴan uwa, sai mun dage, sai mu duka mun zan sojoji. Mutanen mu da ke bakin iyakoki na makwabtan mu, muna so kuma ku zama sojoji. Abinda duk kuka gani zai zakkuwa ƙasar ku wanda ku yarda, ku yi ƙoƙari ku informe kin sojojin ku. Wannan shine abin da daidai mu tsare yanzu, mu dukan mu, kowane ɗan Nijar ya zama soji. Magana ta tabi da in faɗa muku, wannan taron in aka yi shi muna tsammanin in Allah ya yarda za mu ji magana kuɗi na AES a cikin wannan abin da muka sa zato kenan in Allah ya yarda. To wannan magana ita ce waɗannan ƙasashen ba sa son su ji. Kun san a farko ina nake tambayar da ita kuma ke gare ni. Tambaya wadda ke gare ni ita ce zuwa ƙasashen sai da yawo. A farko dai da muka ce mun ta sai da yawo, kuka ce ba ku yarda sai mun cika shekara guda. Akwai ƙa'idodin da sai mun cika shekarar nan guda sannan za su ba da damar cewa wayannan ƙa'idodin za su ba da damar cewa mun hita. Muka yi shekara guda kuna ta ataki ɗin ƙasashen mu da ku da manyan ƙasashen da ke tare da ku, kuna ta kama ƙasashen mu ataka, kun dan ma ba za mu kai wannan shekarar ba. Muka tsallake wannan shekarar, kuka sake ba mu wata 6. Wannan wata 6 ɗin ma kuka yi wani rigirigi na ka ataka ko ina kuna kan ataki. Kun tsammani cewa kahin lokacin kuma kun kashe wani shugaba da cikin AES. Allah Ubangiji ya sa suka tsallake wata 6 ɗin naku. To yanzu wata 6 ɗin sun cika, ina tsammanin duk wata doka, duk wani ƙa'idodin da daidai a mun cika su na hita CEDEAO ko. To muna nema gare ku don Allah don Annabi, shugabannin ƙasashen AES, don Allah shugabannin ƙasashen CEDEAO kuma a zamana, don Allah ku raba ƙasashen nan. Kamar yanzu muna nema gare ku cikin logo nan naku na CEDEAO, cikin logokin nan naku na CEDEAO, muna so a ce kun hidda haka. Ku namu ƙasashe na gehen su, naku na gehe, mu tabbatar da ba mu tare da ku. Wannan shine muke nema gare ku. Wannan shine abinda wannan shine neman da muke gare ku don Allah don Annabi, hakan na muke buƙatar ku yi. Ku tabbatar da cewa mun rabu da ku nan duniya, kuma ba mu addu'a wa'annan shugabannin na CEDEAO, Allah ya haɗa mu da ku lahira, ba mu wannan addu'a. Dan haka muna nema gare ku, kamar da kuka ga namu karta haka, ga kartin mu da kuke gani da muka yi na AES, kartin ƙasashen mu uku. To kuma don Allah don Annabi, in ba koran mu naku ƙasashe ba ne, in dai ba koran mu ƙasashen ku ba ne, to ku raba, ku hidda mu namu ƙasashe daban, ku tabbatar da mun hita, kuma irin naku ƙasashe gehe, kuma ku gwada mu da kun hita, ba mu tare da ku. Da haka ƴan uwa, an ce idan tururuwa ta lalace sai ta zan dunguruma. Haka ne. Ni wai mamakin nika yadda za a haɗa kai da shugaban ƙasar Afirka a cuta mu Afirka. Baturen da ya saida ma kaka saboda kuɗi, wai kai nibin wai shi na zai taimakon ka yau. Yana bature zai taimake ka? Wanda ya kai kakan kai sai suwa ya amsa kuɗi. Kai dibin wai yanzu shi na zai zakwa ya taimake ka. Da haka ƴan uwa, mu ƙoƙarin cewa za mu iya maka mu komi kamar yadda waɗannan shugabannin na AES suka yi. Kuma muna so ƴan uwa duka, duk ƴan ƙasashen AES, mu ba waɗannan shugabanni goyon baya, mu ga mamaki insha Allah. Assalamu alaikum.